الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله، وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العظيم.
الله أكبر. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم، نبي الهدى والرحمة، محمد بن عبد الله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dandazon 'yan uwana musulmi a wannan babban fili kuma a wannan babban taro na musamman a wannan ƙasa ta Ghana, a wannan babban birni na Accra. Barkanmu da wannan yammaci na wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Sannunmu da zuwa, sannunmu da kasancewa a wannan lokaci. Fatanmu Allah ya sa albarka cikin abin da za mu tattauna, ya mana afuwa cikin abin da za mu yi na kuskure, ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu ikon faɗa don shi, kuma ya sa mu tashi lafiya mu gama lafiya. Kamar yadda aka sani, malamai sun yi ta wa'azzuka da bayanai, Allah ya musu rahama, Allah ya taimake su, ya kuma riƙo da hannunsu, ya agaje su, ya tallafe su a matsayinsu na haske ga wannan al'umma.
Amin.
An yi wa'azi ɗazu, Sheikh Bala Lau rahimahu hafizahullah ya yi mana hutuba mai ratsa jiki. Yanzu gashi an zo ana ta wa'azuka, tun ɗazu ake ta bugawa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kamar yadda kuka sani, mun haɗu ne saboda wata munasaba ta musamman da ɗan uwanmu Cikin manya-manyan attajirai kuma 'yan agaji a wannan ƙasa mai albarka kuma a wannan gari na Accra, Alhaji Ibrahim Discipline ya gina katafaren masallaci. Gashi a bayanmu, muna alƙiblan wannan masallaci, masallacin da ake tsammanin ko a Saudiya yake ko a wata babbar ƙasa cikin ƙasashe. Ashe Allah ya kawo shi nan ƙasar Ghana, cikin manya-manyan ƙasashen mu a Afirka. Ga katafaren gida da ya gina don iyalinsa, buɗe wannan masallaci da kuma halartar ɗaurin auren 'ya'yansa shi ne haɗa mu a wannan guri. An buɗe masallaci, Allah sa albarka. Kuma wannan aure da za a yi ko aka yi, Allah sa albarka, ba su lafiya, zaman lafiya. Ba wani abin da zan yi mai tsawo, gajere ne, tunda akwai malamai suna nan daban-daban daga ƙasashe daban-daban. Abin da nake so na mai da hankali a kai kuma, 'yan uwana, musamman matasa, akan ku zan yi magana akan wata gaba mai muhimmanci ƙwarai da gaske, shine muhimmancin neman na kai, dogaro da kai, kasuwa, fita ka nema, kar ka yi bacci, miƙe, tashi, farka, fita, je ka nemo cikin falalar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duk wani matashin da yake so ya rayuwa cikin yanci, rayuwa cikin mutunci, ya kare darajar kansa da addininsa, ya zama yana da kima a cikin al'ummarsa, ya zama mai amfani ba wanda bai da amfani ba, to bayan musulunci to ya kamata kuma ya miƙe ya nemi na kanshi. Annabawan Allah da dama, Allah ya gaya mana, manzo Allah ya mana labari, ya karantar da mu, sun nemi na kansu, ba su zauna haka ba, duk da jagorori ne a cikin da'awa, a cikin karantar da al'umma. Akwai kafinta a cikinsu, akwai tela a cikinsu, akwai likita a cikinsu, akwai makiyayi a cikinsu, akwai manomi a cikinsu. Duka waɗannan sana'o'i ga baki ɗaya, babu wanda Allah bai sanya wani annabi daga cikin annabawa ba, da sauran wanda ma ban faɗa ba. Ashe wannan in yana nuna mana wani abu, yana nuna mana addinin musulunci yana tafiya ne da me? Da dogaro da kai, da neman na kai. Wannan addinin bai zo da zama a bakin titi ana zagin mutane ba. Addininmu bai zo da shaye-shaye ba. Addininmu bai zo da bara da tumasanci da roƙo ba. Haka addininmu bai zo da zaman banza ba. Jihar mu.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
An gaishe ka gwani. Ina ta tattalin ayar zan kawo ta ƙarshe, amma har ya ji ya kwato. Allah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko ba kafin kai cikin manzanni face suna da wasu sifofi kamar haka: innahum la yaquluna ta'am, suna cin abinci. Ashe annabawa suna ci, ashe annabawa suna sha, ba kamar yadda waɗancan suke cewa mali hadar rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
لولا Suka ce wannan wani irin manzo ne kuma annabi, yana ci abinci, ya kulu ta'am, yana cin abinci, yana zuwa kasuwa. Ina ma da an haɗo shi da mala'ika su je su yi wa'azin tare. Kafirai masu tosasshiyar ƙwaƙwalwa gani suke duk wanda yake zama ya ci abinci ko ya je kasuwa bai kamata ya zama annabi ba.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ai kafin kai an yi wasu annabawa da manzanni wanda suna cin abinci kuma suna zuwa kasuwa. Mahallu shahid a nan gurin, suna zuwa kasuwa. Idan har annabin Allah da kanshi zai buga ya je kasuwa ya kasa ya sayar ya nemi riba, ni da kai ya kamata mu zauna a gida? Ana amfani da samari yau matasa saboda zaman banzan matasa, an mai da su 'yan shaye-shaye saboda ba su da sana'ar yi, an mai da su 'yan ta'adda. Duk inda kuka ga ana zubar da jini a ƙasashenmu na Afirka ɗin nan, wallahi yaranmu ne matasa ake ɗauka. Wallahi da suna zuwa sana'a, suna kasuwa, suna aiki, ba su da lokacin da wani zai zo ya ba su bindiga su je suna rayuwa cikin dabbobi cikin daji suna kashe mutane. Ashe ya kamata samari matasa mu gane wani addini namu wayayye ne. Bayan ka zo masallaci, bayan ka zo gurin wa'azi, gobe kuma tashi ka fita ka je ka nemo. Ba bacci, ba zama haka. Tunda aka ce min annabi ma yana zuwa kasuwa, ai bai kamata in zauna ba, ya kamata in fita in nema. Kenan cikin abin da muke kira gare ku ya ko matasa, ku yi riko da sunna, ku zama kuna da tauhidi, ba shirka ba bid'a, kuma muna so ku zama 'yan kasuwa tsayayyu, masu tsayuwa da ƙafarsu bayan taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana annabawa suna zuwa kasuwa suna nema. To kuma bai kamata ku zauna ku ba ku nema ba. Idan baka nema ba, shine wani zai zo ya taya kai baka ƙwaya. Idan baka nema ba, shine wani zai zo ya taya kai baka makami ya ce ka je daji ka kashe wani. Idan baka nema ba, shine wani zai lalata maka tunani. Kai in baka nema ba, zaka zama baka da amfani a cikin al'umma. Da haka mu kula da wannan gaba, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya turo mana shi don mu koyi da shi. Annabi ya je kasuwa, annabi ya yi sana'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, matar da ya fara aura na Khadija binti Khuwailid, sun haɗu akan harkar kasuwanci. Manzo Allah ya tashi da kafarsa ya ɗauki kaya a laftu akan raƙumi, ya bar ƙasarsa ya tafi ƙasar Sham, ya je ya zauna ya kasa kaya, ya jira mai siya a saya, ya ɗora riba, ya dawo gida a yi lissafi, a cire uwar kuɗi, a cire riba, a bashi kasansa. Kai ya kamata ka zauna? Manzo Allah ya tashi ya ɗauki itace, ya ɗauki dabbobi da ba nasa ba, ya je ya aikin kuɗi, ya yi kiwo na kuɗi. Ya ce kuntu ar'al ghanama li ahli makkata ala qararit. Na kasance ina kiwon dabbobi wa mutanen Makka a bisa wani ƙarari, wani nau'i na kuɗi, kuɗi da suke bani su sallame ni. Ashe sana'a ce, ashe bai kamata in zauna ba. Nana Khadija yana daga cikin hanyoyin da ta aminta da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da ta ɗauki amana ta bashi na kasuwanci. Ya fita, ya kasa, ya sayar, ya ci riba, ya ci a ciki, ya sha a ciki, ya biya bukatarsa. To wannan shine fa zo da addinin musulunci gaba ɗaya, shine aka ce mu yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Ita wannan aya gamammiyar aya ce. Kyakkyawan koyi ya kasance gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iswatun hasana ko uswatun hasana. Kyakkyawan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba Allah da ikon sa, malam Arama. Da Allah ya zo magana akan koyi da manzon Allah, sai ya bar koyi a buɗe kawai. Ku koyi da shi sallallahu alaihi wasallam, saboda gaba ɗayan sa alheri. Duk abin da ya zo da shi albarka ne, alheri. Amma gawa wanda yake tsammani, fatan samun Gamuwa da Allah lami lafiya da ranar tashin alkiyama. Mai rabo, mai albarka shine ke koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan bayan mun yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah, a cikin azumi, a cikin zakka, a cikin kaza, a cikin kaza, to mun koyi da shi akan neman na kai, akan yin sana'a. Wato babban abin da yake damuna, yake damun da yawa daga cikin mutane, ga matasa Allah ya ba mu, ga ƙarfi, ga power, ga lafiyar ƙwaƙwalwa, ga lokaci, amma ba a fita a jira nema. Ba daidai ba ne ya ku samari matasa, ga sana'o'i, ga na hannu, ga wanda za ka je kai karatu, kai ilimi, ka zo ka samu abin da za ka ci ka sha, ka taimaki iyayenka. To amma abin da ke damuwa shine yau yaro tun yana cikin cikin mahaifiyarsa kake masa hidima. Ta je awo, ka biya kuɗi, ta haihu, kai mai hidima, a kai ka makaranta, a daɗa kai ka makaranta, a daɗa kai ka makaranta, a yi maka ɗinki, a biya ma kuɗin abinci, a biya ma kuɗin asibiti, a yi maka kaza, a yi maka, a yi maka, a yi maka, a yi maka. Ka girma, yanzu ka fi babanka ma ƙarfi, amma ba ka iya kawo sule, ba ka iya kawo kwabo, ba ka iya kawo taro. Kana zaune sai dai kana jira a tuka tuwo a kawo maka, ko a kawo abinci a kawo maka. Ko 'yan siyasa sun zo su yi amfani da kai, su baka ƙwaya ka sha, su baka makami ka riƙe, ka je ka musu aiki ɗan gajeren lokaci, bayan sun gama su zubar da kai. Saboda me? Baka da abin da kake yi. Da ka samu abin da ka dogara da shi, da wani bai zai zo maka tayin kasantacciyar sana'a, wulakantacciyar sana'a ba. Amma inda aka ci gaba, yara ba sa zama. Wani ɗalibi na yake gaya mu, ɗan kasuwa ne, ya ce ai malam, ban taɓa ga yadda ake neman kuɗi irin ƙasar China ba. Kowa sana'a yake. Ya ce a China har a cikin gida. Ya ce malam, ina wannan ɗan fitilu fitilun nan da kuke siya, torchlight torchlight, da yan fitilun da kuke kukkuna, ce duk yawanci a cikin gidaje ba ake yin su. Ba wai wani kamfani ne babba gidan ne ba, matan aure da yara ƙanana suke. Ɗan China ɗan firamare sai ga akwai sana'a da yake. Amma mu ga ƙasar noma, ga ruwa, ga yanayi, ga kaza, ga kaza, amma da gangan mun kashe tunaninmu, mun dakatar da kanmu, mun mai da kanmu baya. To shi yasa za ga muna ci baya, muna ci baya, saboda ba mu da dogaro da kai. Ƴan uwana musulmi, ya ku matasa, musamman harkar kasuwanci, ku shiga kasuwa, akwai albarka a cikin kasuwa. Kasuwanci yana daga cikin hanyoyin neman kuɗi da Allah Tabaraka wa ta'ala ko shari'ar musulunci ta halatta mana mu yi. Halal ne. Allah ya ce wa halallahu al-bai'a.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
To kaga wannan albai'a, saye da sayarwa. Ana gaya muku cewa ku tafi kasuwa, ku kasa kaya, ku saya, ku sayar. Allah ya halatta muku, amma ya haramta muku cin riba, ko a cikin kasuwancin ko a wajen kasuwanci. Allah ya haramta mana mu ci haram. Ayoyi da dama Ubangiji ya ce kan mu ci haram. To kan mu ci haram, to mu nemi halal. Menene hanyar neman halal? Shiga kasuwa, je kai noma, je kai sana'a, tattara, zauna yaron wani, jire masa shago, ɗauki aiki, je ka ka dawo, gobe kai ne mai gida, gobe kai ne za ka ce maka. Kuma yanzu ya ku samari matasa, in ba ku je kuka nemi kuɗi ba, wa zai taimaki wannan addini? Idan ba ku fita kuka nema ba, wa zai tallafa wa wannan tafiya? Wa zai agaza mata? Ya za ku zama nauyi a kan iyayenku? Ya za ku zama nauyi a kan ainihin al'ummarku? Samari sun zama barayi, satar takalma a masallaci, satar waya, ƙwace, fashi da makami, tsare hanya, zinace-zinace, shaye-shaye, dukkan aiki na barna da ta'addanci, sai a ga samari ne matasa. Ga kasuwanni nan wurin nema. A'a, ku farka daga bacci da kuke yi, ku nema, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ku. Umar ibn al-Khattab wata rana Abu Musa Ash'ari ya je sallama a gidan shi, bai fito ba, ya ƙara bai fito ba, ya ƙara bai fito ba, ya juya ya tafi. Sai ya fito daga baya, sai ce ba na ji muryar Abu Musa a nan gidan ba? Aka ce eh. Sai ce ina yake? Sai aka ce ai ya juya ya tafi. Da ya sau uku ba fito ba, ya fita ya Umar. Sai ce a kira mini shi. Aka kira shi, ya ɗauki sanda. Dama Umar yana da sanda a hannu ko yaushe. Ya ce kai, yaya kai sallama ban fito ba ka tafi, kuma na fito na gaba ka na? Ya ce ai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya zo ya nemi izini ko ya sallama sau uku a gidan ɗayan, in bai fito ba to ya tafi saboda yana da uzuri ne. Sai ce yaushe annabi ya faɗi wannan hadisi? Ya ce annabi ya faɗa. Ya ce to ka je ka kawo min shaida akan wannan hadisin da ka faɗa, in ba ka ba sai na ladabtar da kai yau. Ya tafi jikinsa yana rawa. Ya je cikin sahabbai ya ce don Allah ku taimaka mini, waye a gaban sa ya ji annabi ya faɗi wannan hadisin? Ga Umar ya ce kaza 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 da sauransu. Sahabbai suka yi ta dariya, suka ce bari mu nemi ƙarami a cikin mu. Abu Sa'id al-Khudri shine ƙarami a cikin su. Ce je ka ka raka shi, ka gaya masa annabi ne ya ce idan an zo gidan mutum an nemi izini an buga sau uku ko an sallama sau uku bai fito ba a tafi. Kai yanzu ka zo ƙofar gidan wani sai ka buga wani sau 37, ko ka zo kana kiran mutum a waya ka yi ɗaya, ita ma waya kamar istizani ne ai, ka kira ɗaya, ka kira biyu, ka kira uku bai ba, rabu da shi. Amma mutum sai ya kira ka wajen sau 40, wani ma sai ma miss call 70 70, sai ka ce zama masa kake yi. Wani ya magana ce to ku ba malamai ne magada annabawa ba? To shi magajin annabi sai a masa rashin hankali? Ai ba daidai ba ne wannan. Ya gaya masa, sai mu'allu shahi, sai Umar ya shika ya ce ba abin da ya shagaltar da ni ban samu wannan hadisin ba illa as-safaq bil aswaq, hada hadar kasuwanci, shiga da fito. Wannan shi yasa wataƙila ranar da annabi ya faɗi hadisin nan ina kasuwa. Umar yana zuwa kasuwa, Ibn Khattab haka ya faɗa a hadisin Bukhari, ya ce kunna natanawabu nuzula inda Nabi sallallahu alaihi wasallam ana wa jaru li min al-ansar. Da ni da wani makoci na cikin mutanen Madina muna tanawubi, muna exchange, muna canji, ni in tura shi ya je kasuwa ya kula mana, ni yanzu gurin annabi ɗauki hadisi, gobe kuma ni in je kasuwa, shi ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Umar ibn Khattab dan kasuwa ne. Abubakar Siddiq dan kasuwa ne, bai da wata sana'a sama da kasuwanci. Me yake sayarwa? Tsumma, yadi, bazzaz ne Abubakar. Kuma abun mamaki, ka duba wani hikima ta Ubangiji don a nuna mana neman na kai, shari'a ta zo da shi. Number one, number two, number three, mutum na ɗaya, na biyu, na uku na kusa da annabi duk yan kasuwa ne. Abubakar ɗan kasuwa ne, kuma ya zama shi ya fi kowa kuɗi a cikin sahabban. Da zaman banza, sana'a, kasuwa. Ah, ashe wannan ustazancin bai hana mutum ya je ya nema. Ashe ba laifi ba ne don mutum yana addini, yana sunna, yana karatu, ya fita ya je ya nemo. Jiya na ga wani alarama nan ya zo zai ja baki ba hula da ya jaka a bayansa. Na ce, ah, ya aka haka? Sai wani ya ce ma ai alarama ne amma fa ya shiga kasuwa ne, daga kasuwa yake. Na ce to ya yi wa kansa, ya kyauta. Ya zo ya ta zuba Qur'ani, gobe kuma ya tafi kasuwa. Haka ake so. Sai da Abubakar yana da kuɗi, ya taimaki musulunci da kuɗin shi, bayan shi ne magajin annabi, sannan ya ba da kuɗi. Manzo Allah ya ce a taimaka, a taimaka, a taimaka. Abubakar ya ɗauki caji, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rawar jiki, ya ce ya manzon Allah, ga dukiya na na ba da ita gaba ɗaya. Annabi ya ce me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzon Allah.
Ya tsira. Da ba yi shi zai bayar?
La.
Ka tambaya, bayan ya bayar din Allah bai daɗa bashi ba? Bayan ya bayar duka din kuma Allah ya daɗa ƙara masa. Ranar da aka naɗa Sayyidina Abubakar a matsayin khalifa, bayan an masa mubaya, kullum sai washe gari ya ɗauki jakarsa ya rataya a gadon baya sai kasuwa. Aka ce, ina za ka je? Ya ce kasuwa. Aka ce, kana khalifa, ya za ka tafi kasuwa? Idan baƙi sun zo, in an kawo matsala isha, to zan zauna, wa zai ciyar da ni? Aka ce, to ka zauna, za a sa maka albashi. Ka duba yadda ya muhimmantar da kasuwanci da nema. Yaya mutum zai zo ya zauna miƙe ƙafa? Ba daidai ba ne. Haka shi ma Umar kasuwa. Sai da Usman ku da maka kai magana kasuwanci. A ba magana. Ɗan kasuwa ne na gaske, mai fita waje ma ya ɗebo kaya. Jama'a, waɗannan ba su ne manya-manyan abokanan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana yayyo odar kaya mai yawa na abinci. Laftu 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 na raƙuma. Aka kawo kaya, 'yan kasuwa suka zo suna tayawa. Aka yi ta tayi, Usman yana cewa albarka, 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 albarka. Wannan manyan 'yan kasuwa na ƙasar gaba ɗaya suka ce, wannan kaya ba wani wanda ya isa ya siye shi sama da farashin da muka siya, ya Usman. Ya ce, ina da wanda ya siya sama da naku, in za ku ƙara ku ƙara, in ba za ku ƙara ba ku ba ni guri. Suka ce a gaya musu waye ya isa ya siya wannan kayan. Ya ce Allah ya saya. Ya ce a gaya wa mutane su zo su bi layi, ya ba da wannan kayan saboda Allah gaba ɗaya. Kasuwa yake yi, kaya yake sayowa, ya yi oda, international businessman ne Sayyidina Usman. Ali bin Abi Talib kuma shine halifa na huɗu ba? To shi saboda sana'a har dako yayi, dako ya shiga kasuwa ya dako dan ya je ya nemo. Sahabbai nawa suka fita suka yi dako? Sahabbai nawa suka je gona suka yi noma? To ina sunna suke ya Ahlus sunna? Akwai sunna a cikin kasuwa ma ai. Akwai sunna a cikin koyi da sana'o'in da annabawa da sahabbai suka yi. Daka ya ku samari, cikin magance matsalolin da suke damun mu a yau, ku fita ku nema. Ko mutum yana harkar da'awa, harkar addini ne, ba laifi. Wannan lokacin ka je ka yi, wannan lokacin ka zo ka yi. Wannan na Allah ne, wannan kuma naka ne da na iyalinka. Sannan idan mutum ya shiga kasuwanci, to ya kamata ya zama yana da waɗannan sifofi kamar haka. Wannan kuma sako ne ga 'yan kasuwa gaba ɗaya. Na farko dai, 'yan kasuwan mu, kun ji waɗannan na kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam 'yan kasuwa ne, kuma duk cikin su ba wanda bai yi wa addinin Allah aiki ba. Kaga Abubakar misali, ya ba da duk dukiyarsa don yi wa Allah aiki. Da haka babu asara don ɗan kasuwa ya yi wa musulunci hidima, ya kashe wa Allah kuɗi, ya kashe wa addinin musulunci kuɗi, ba abin da zai ƙara mai illa ci gaba da ɗaukaka da addu'a. Yanzu bawan Allah nan da ya gina wannan katafaren masallaci, hadisi ɗaya kurum aka karanta ɗaya, wallahi ya ishe shi. Manzo Allah ce, man bana lillahi baitan walau ka maf'asi qata. A wata riwaya, man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna, ko man bana Allahu masjidan, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci, Alhaji Ibrahim ya gina wa Allah masallaci, gashi na hawa nawa? Hawa biyu, hawa uku, da miliyoyin kuɗi. Kuɗi ne a lillike a jikin masallacin nan. Annabi ya ce sai Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Kai, ko da ɗan ƙaramin masallaci ne ka gina, bai wuce ɗakin abin ɗin kurciya ba, Allah ya maka wannan alƙawari. Wannan masallacin da kasuwa aka gina shi, da kuɗin kasuwa aka gina shi. Kenan muna so mu samu irin wannan bawan Allah millions da yawa. Ɗazu Malam Daurawa hafizahullah yake cewa da ya zo, na san yana so ya bayani amma bai da lokaci, sai dabara irin ta malamai, ya ce duk wata aya.
Duk wani hadisi da Allah ya magana akan falalar mai gina masallaci, Alhaji Ibrahim, Allah ya tara maka su gaba ɗaya. Ashe mutum yana iya amfani da kuɗin sai samu aljanna. Abubakar ya yi hidima. Umar shi ma da aka zo ranar da Abubakar ya ba da dukiyarsa duka, shi ma je itattaro itattaro, ya ce ya manzan Allah ganawa. Da bai nema ba zai kawo? A'a. Kada a zo ana neman taimako bakin ciki ya sheka baka da taro sai zage-zage a bakin titi kawai. Umar ya je ya ɗebo rabin dukiyarsa. Manzo Allah ya ce yaya wannan? Sai ya ce rabin dukiya ta ce gaba ɗaya. A riwayar aka ce sai da Umar ya kawo, sai kuma Abubakar ya kawo, sai Umar ya ce na daina jayayya da kai Abubakar har abada. Duka ka ɗebo ka kawo duka. To kaga imanin ai mataki mataki ne. Ya ce ni dai ga rabi. Abubakar ya ce ni kuma ga duka. To Usman kuwa ba zai lissafu ba hidindimu da ya wa musulunci da dukiyarsa da abin da Allah ya bashi. To ka zama mai amana. As-sidqu wal amana wal wafa. Wannan sifar duk mai neman kuɗi mai sana'a ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ta magana akan gaskiya, ba wai sai a cikin kasuwa ba, ba ni duk ayar da zaka iya tunawa. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ai ba sai na fassara ba, ƙaro wata.
إن المتقين في جنات ونهر.
Mu je mu je mu je.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Duk inda kuka ji su duk kawai ba sai na fassara ba. Ƙaro ƙaro aran ma ƙaro. Mu je.
والصادقين والصادقات.
Wai ka ji ashe har da mata ma cikin masu gaskiyar kuma har da ku. Ƙaro ƙaro ƙaro. Ƙaro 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 aran ma. A ba dama aran ma ɗan sha ruwa ko? To ina nan ina jiran ka. Allah Tabaraka wa ta'ala.
Yawwa.
Kai kaji. Kai kuma sai ana jan aya kake zuwa? Da ka bari sai an shiga wani abu. Sauƙaƙa da Allah ya kama ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Su masu saye da sayarwa, da mai siya da mai siyarwa suna da zaɓi kafin su rabu. A wata riwayar hatta ya tafarraqa, har sai in sun rabu. Abinda ake nufi, aran ma nawa za ka sai wayata? Ba ni miliyan 2. Ka siya?
Na siya.
To ya siya. To karɓi. Ka siya? Ka siya? Ka siya ko?
Misali.
A wai misali. Wai misali wai. To aran ma ya ce ya siya a misali. Wallahi yau da na ci kuɗi a garin Allah ya so da sai na sa kai ta jawo ayoyin cika alƙawari. To kaga idan ya ce ya siya, to sai yanzu mai gabatarwa sai zo sai muka rabu. Na tafi ya tafi. To kasuwanci ya kullu. Aran ma bai isa ya ce malam ashe tsohuwar waya ce ka sayar min ita miliyan 2 ba bai isa ba. Shine malam ya tafarraka ko hatta ya tafarraka. Sun yi saɓani ayi nau min at-tafarruq, at-tafarruq bil aqwal aw at-tafarruq bil abdan. Rabuwa ne da magana ko rabuwa da gangan jiki. To sai duka malamai sun faɗa. Wasu suka ce rabuwa ne bil aqwal. Yanzu muna magana kasuwanci mun gama, sai kawai na ci gaba da jan aya ina fassarawa yana kawowa, kaga mun gama wancan magana. To tafarraqna bil aqwali kenan. To ciniki ya kullu a dole. Ko kuma tafarruq bil abdan, rabuwa da gangan jiki. Shi yasa aka samu cikin sahabbai idan sun yi kasuwancin, in sun zo rabuwa sai wani sai ya tashi sai canja wuri. Ma'ana suna fassara hadisin at-tafarruq bil abdan. Kuma za Allah ya ce in sun rabu, idan suka yi gaskiya, kaga maganar gaskiya a cikin kasuwanci kenan. Duk ɗan kasuwan da baya gaskiya a cikin kasuwarsa, Allah yana cire albarka ne a cikin kasuwancin shi.
Wa bayyana, kuma lalle mutum ya yi bayanin inda aibu ko da wata matsala, ya yi bayanin gaskiya a cikin kayan da yake siyarwa. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, burika lahuma fi bai'ihima, Allah zai musu albarka. Amma wa in kadaba, in suka yi ƙarya, wa katama, sai suka ɓoye aibu, muhiqat barakatu bai'ihima, ana shafe albarkar kasuwancinsu gaba ɗaya. To kaga wannan sifa, duk ɗan kasuwan da yake so ya haɓaka, ya yi albarka, to ya zama mai gaskiya, mai cika alkawari, banda algushi, banda ainihin wato albai'u ala bai'ul akh, ciniki akan cinikin wani, husnul mu'amala da kuma da'awa. Na so da da lokaci ne bayanin daurin 'yan kasuwa wajen da'awa. Malamai suka ce yanda 'yan kasuwa masu da'awa, akwai attujjaru du'a, 'yan kasuwa kuma masu da'awa. Asalinsu 'yan kasuwa ne, amma sun shigar da da'awa a cikin kasuwancinsu. Irin yadda suka yada musulunci ya fi yanda addu'atu attujjar suka yada. Me bambanci attujjaru du'a da kuma addu'atu tujjar? Akwai bambanci. Attujjaru du'a asalinsu 'yan kasuwa ne, to sai suka ci gaba da yin da'awa, suna kasuwanci, suna da'awa. Hanyoyi da yawa na yin da'awa a cikin kasuwanci, ba lokaci. To akwai kuma addu'atu attujjaru, asalinsu masu da'awa ne, amma sun sirka kasuwanci a cikin da'awa. Suna da'awa shine primary assignment ɗinsu, amma kuma suna yin da'awa. To yanda 'yan kasuwa masu da'awa suka yada musulunci ya fi yawa, da yawa, da yawa, da yawa, sama da yadda masu da'awa kuma suka shiga kasuwanci suka yada musulunci ta hanyar kasuwanci. Ko haɗawa ba za a yi ba. Samari ku yi kasuwa, samari ku yi sana'a. Allah ya muku albarka, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya, Allah ya tashe mu lafiya. Kai kuma na san zugo ka aka yi, sai ka zo ka kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a takbir. Bai ne. A takbir. Hala sohõ looro fo go no kaŋ GR 5142 24. Wala 21 no? 1 no, 24. A go nga mo, a go fonda boŋ, koyo ma koy ga ka fonda boŋ. GR 5142-24. Jama'a takbir. Araŋ di alfaga ne nga si te ba, nga si ba gay. Amma ni di da'awa wo, hala bayray koy ne a ben ka kaaru microphone wo boŋ. To, lokaci kulu kaŋ a kate aaya fo kulu, aaya fo no ga aaya fo hongandi. Waati kulu kaŋ a kate hadiisi fo, hadiisi fo no ga hadiisi fo hongandi. Nga se ni ga di doŋ da alfaga, iri fay da alfaga. Awa hinka go ga waazu. Amma alhamdulillah, wo kaŋ ni cawandi, Irkoy ma ta, iri ma ma, iri ma goy da. Irkoy ma goyo dogonandi. Alfaga ni cawandi day kaŋ boro kulu ma ceeci fa. War ma fay da, wallahi, windi waani kulu kaŋ boro di a boori ma koy ga borey ce, wo-ne wo ay baaba kayna windo no. Ay hasa windo no. Wallahi boro yaŋ, windi waani kulu kaŋ i ga sambu, i ma samba boro fo se wo-ne wo. Ay, jarey ngey bumbo wane no i ga ne. Hunkuna boro kulu kaŋ te arzaka. Okay. Hunkuna boro kulu kaŋ te arzaka, da Irkoy na ni no, kala ma du kayna yaŋ kaŋ wallahi ni day manti ɲa fo ba fo. Ma du hasayaŋ, ma di boro yaŋ kaŋ ga ka ay kabu ni ga kabu zaaji, wi taaci ka mi daŋ daŋ care ra ma ne kulu folloŋ. Iri kaayey kulu afo ɲa fo ba fo, Irkoy ga hã no. Hala ni ga dira ga borey kaayey din kaayey daŋ care ra, Irkoy se ko ceeci, bora din da manti ka ko ceeci, wallahi a si du sanku fa ma ne nin da ɲa karama. Nga se bora kulu ma huru habo ra, iri ma halal ceeci. Hala boro ko day goro ga ne, wallahi ay beeri no wano te, kayna no wano te, koy ga ni wana ceeci, wo-ne no alfaga go ga cawandi nda. Zama da bora kulu du, alsilaamataray naŋ ga du gaabi, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri no. Wo-din banda mo iri ga borey laabaari kaŋ go taray. Borey kaŋ go taray, war go ga borey kaŋ go windo ra, war go g'i daamu fa, war ma hin suuru. Waazu do no borey ka. Alfagey go ga waazu, war mo go taray ga kuuwa. Wallahi ni ga taari, wallahi ya-cine no te, ya-cine borey go ga waazu, ciina go ga te taray. Borey go ga waazu, i ga ne Irkoy ne ciinay haram, a go ga te taray. Taarey da war si hangan waazo se, to wa dangay. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, da i ga Alkur'aana caw, war ma hangan, war ma dajje mo. Amma war go taray, war go ga jama daamu. Taarey war ma ye wuro ga ka, wala mo war ma dangay. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri gaakasinay. Insha Allah, kaŋ iri ga iri alfaga hinkanta ce, iri alfaga taacanta, hala iri ga ce, Don safaro kaŋ iri ne war se war ma ka day, ay wo koy taray ka gar i ne bonbono no. Jama wa kabbar mi. Wiiza safar kaŋ ci mi bonbono no ban. Amma kaŋ bonbono ban ni, to hay fo go no kaŋ gaabu daŋ bonbono. Nga wo roobey zakaaray forda go, i ne ma ka ga diya. Wo-din ba bora gongu no, da a koy to no, Irkoy ba ga kay nga boŋ ga. Nga se safar no, wa koy safar, wallahi borey sinda baani. Hari wana go no, puduro wana go no. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma borey no gaaham baani. Irkoy ma iri no gaaham baani. Alfaga, iri alfaga taacanta kaŋ iri ga ce, wala alfaga guwanta no? Alfaga taacanta. Araŋ ga bay wala? War ga hay fo bay kaŋ se i ga ne bida? War ga maara wala war ga bay? Araŋ ga bay bora kaŋ se i ga ne Dodon Bida, araŋ ga bay? Da a du bida, ya-cine no a ga te si muruk. A ga bida heet, a ga kar da kaba, a ga kar da ce. Nga wo bida day no a si ba nga ma. Araŋ ga bay wala? To, maayo ce se may. الدكتور الشيخ محمد كبيرو Gombe. Masha Allah, takbir. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma albarka daŋ iri se alfagey ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma al'umurey kuukandi nda gaaham baani, ya rabbal alamin. Nga se alaramma kaŋ iri ga ce manti kala Sheikh Ahmad Suleiman. Za mu kira Sheikh Ahmad Suleiman alaramma, shi zai zo ya ja baki ma Docteur Sheikh Muhammad Kabir Gombe, bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. فليتفضل مشكورا ومأجورا بإذن الله. تكبير. التكبير.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم. إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم، أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالراجح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya. Makasudin shigowarmu wannan ƙasa ta Ghana, wannan babban birni na Great Accra, shine saboda taya ɗan uwanmu a musulunci murna, Alhaji Ibrahim Disfila Matu Farga. Farga Yusino. Allah ya haɗa masa manya-manyan ni'imomi har guda uku. Ni'ima ta farko, katafaren gida da ya gina. Ka gina katafaren gida inda za ka sakata ka wala. Ka tashi da daddare, ka yi ƙiyamun laili, ka karanta Ƙur'ani, ka yi wa Allah godiya. Iyalai su karanta Ƙur'ani su yi wa Allah godiya. Yara su samu wurin walwala. Ga department ɗin uwar gida, ga na tsakar gida, ga na ƙuryar gida, ga na turakar gida, ga na, ga na, ga na, ga department ɗin yara, department ɗin baƙi, department ɗin su alarama da su Daurawa in sun daure sun zo. Wannan abin da za a yi wa Allah godiya ne. Ina addu'a Allah ya zaunar da kai a wannan gida lafiya. Duk wani mugun Shaiɗan na mutum ko na aljani, kar Allah ya bashi ikon shiga wannan gidan. Duk wata amarya mai zuwa gidan boka, kar Allah ya bata ikon shiga wannan gidan. Allah ya sa in ka ganta, ka ganta baƙi ƙirin kamar bayan tukunya. Allah ya sa in zaka je gidan su fira kai batan kai, sai dai ka ga ka dawo gidanka kusa da hajiya. Bayan wannan kuma aka gina katafaren masallaci. Malam Aminu Daura ya ce ba yi wa Allah ga naka ba. Sai ka je Kano ka ga me ake cewa Allah ga naka. Mutum ne zai gina shirgegen gida, sai je can kusa da gida, kusa da ɗakin mai gadi, sai wani ɗan masallaci da ƙyar ke ɗaukar sahu biyu. Shi ba wai ya gina masallacin da a yi sallah ba ne, a'a, dan ya samu hujjar kai ya je masallaci. Saboda haka ba zai je masallaci ba, ai magana ce, ai mun ɗau mataki. Wannan masallaci ko a Makka da Madina aka gina shi ya kai a ce masha Allah tabarakallah. Bayan wannan kuma yaransa da suka samu dama ta aure da ya aurar da su, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ƙara mana ire-iren waɗannan bayin Allah waɗanda suke cikin harkar da'awa. Kuma ɗan agaji ne wanda har yanzu bai gaji ba. Wannan shi zai gwada maka ba talauci yake sa a yi agaji ba. A'a, ana yin agaji ne saboda hidima wa addini. Profession ne da har annabawa sun yi. Annabi Musa kansa ɗan agaji ne. Banda lokaci da kaji inda ya aikin agaji. Ba wai sai duniya ta ƙare maka ba ne ko ina ta toshe, kuma kai baka da haddan izo 7, daga ƙuluhiya zuwa ƙasa ma ba zai zo ba. Kace da tunda abin ya zama haka, dan dai mu zama relevant ko agaji agajin nan bari mu makale. To ƙarya kake, ba ɗan agaji ba ne kai. Kai sunan ka ɗan agaji. Allah ka raba wani ɗan agaji. Manyan maluma daga ƙasashe da dama sun shigo, muna addu'a duka Allah ya musu albarka. Tun ɗazu ake mana wa'azi akan wannan mimbari, manyan maluma sun karantar da mu, wasu ba suna zuwa. Dan wa'azi yau sai ka gan shi da idanunka, in baka taɓa ganin shi ba. Wataƙila ma sai ka ɗan taɓa shi ka ce Allah sarki wa'azi, ashe dama haka kake. To ku saurara ku ji. Wato babban abin da ya bambanta Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba shine Ahlus sunna ya riƙe Allah Maɗaukakin sarki. Shi Ahlus sunna ya riƙe Allah, da Allah ya dogara. Allah ya riƙe gamgam, ba ka iya raba shi da Allah. Wannan ya sa bai tsoron kowa sai Allah. Bai dogara da kowa ba sai Allah. Ba wanda zuciyarsa ta ta'allaka da shi sai Allah. Bai neman agaji da taimakon kowa akan abin da ɗan adam bai iya yi sai Allah, sai wajen Allah ne shi kadai. Wannan shine bambancin sa da ɗan bid'a. Shi ɗan bid'a muna bara muna karuwa. A baki zai ce maka ya dogara ga Allah, amma da Allah ya dogara? A'a, yana ganin akwai wasu suma da suke da ta'asiri ba Allah ba. Shi yasa da kaga mutum ya bazama ya shiga harkar boka ya ce maka shi Ahlus sunna ne, ƙarya yake, ba Ahlus sunna ba. Sau da dama wani zaka ga yana claiming Ahlus sunna a baki, ba za ka gane sakare ba ne sai kasuwa ta girgiza shi, abubuwa sun rikice. A lokacin sai ka yi cewa to abin fa yayi tsanani, dole sai mun je wajen maluma sun sa mana hannu. Ba hannu ba, su sa maka kafa. Wai an je wajen maluma, shi bai ma san bambanci tsakanin malami da boka ba. Wani zaka ɗauka ya gane sunna, ba za ka gane babu abin da ya gane ba sai ya tsaya takarar siyasa. Kanka an kara sai gan shi gaban wani shirgegen boka yana a sa mana hannu. Wani za ka gan shi gaban Ahlus sunna, ba za ka gane sakare ba ne sai ya shiga matsalar rayuwa. Duniya ta masa ɗaurin tontom, ta kulle shi ta sama, ta kulle shi ta ƙasa. Sai a lokacin za ka gane ya tattara kayansa daga gaban Allah madaukakin sarki. Amma shi Ahlus sunna duk lokacin da ya daga hannu, wa zai roƙa? Allah madaukakin zai roƙa, sarki zai roƙa. Shi yasa a aqida ta Ahlus sunna Ita addu'a ibada ce. Yadda sallah take ibada, azumi yake ibada, karatun Qur'ani yake ibada, hailala take ibada, hauƙala take ibada, hasbala take ibada, basmala take ibada, to haka nan addu'a ita ma ibada ce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce addu'a huwa ibada. Ai addu'a ma ita ce ibada. A wani hadisi ya ce addu'a'u mukhul ibada. Addu'a ita ce ɓargon ibada. Saboda haka ya ku bayin Allah Ahlus sunna, ku riƙe addu'a akan dukkan abin da ya tinkare ku, ku koma zuwa ga Allah madaukin sarki da addu'a, ku ga abin da Allah zai muku. Babu abin da ya gagari Allah, babu abin da Allah ba zai iya ba. Sannan bayan wannan, abin da ka aikata sunan shi ibada, bauta ce kai wa Allah madaukin sarki. Shi yasa Alqur'ani mai girma Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum, Ubangijinku ya ce ud'uni, ku kira ni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan ansa muku, inji Allah. Kun ji wanda ya isa, kun ji wanda ya kai. Shine wa? Shine Allah. Allah ya ce ku tambaya in baku, ku roƙa in baku, inji Allah madaukakin sarki. To a nan gaba sai Allah kuma ya wata magana da za ta baka sha'awa. Sai ce innal ladina yastakbiruna an ibadati. Ai cewa yi ud'uni astajib lakum. Inda larabci irin naka ne sai ka ce innal ladina yastakbiruna an du'a'i. Lalle waɗanda suka girman kai suka ƙi su rinka roƙona su yi addu'a. Maimakon ya faɗi wannan sai ce innal ladina yastakbiruna an ibadati. Waɗanda suka girman kai suka ƙi su yi min ibada. Me yasa maimakon ya ambaci addu'a sai ya ambaci ibada? Shine annabi ya fassara maka ya ce addu'a hiyal ibada. Addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ibada. Lalle waɗanda suka girman kai ba sa roƙona, in ji Allah Maɗaukakin sarki, ba sa yin addu'a, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu da shiga wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anni, dangane da ubangijinsu, nesa nake ko kusa nake? Sai Allah ya ce fa inni qarib, to a kusa nake, inji Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce duk Qur'ani daga Bakara har Nasi babu ayar da ta zo da irin wannan usulubi sai wannan ayar. Domin a ƙa'ida ya kamata ya zama wa iza sa'alaka ibadi anni faqul inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, to ka ce musu a kusa nake. Amma wannan kullun sai Allah ya cire ta. Wa idza sa'alaka ibadi anni, sai ce me? Fa inni qarib. Me yasa aka cire wannan kullun? Alhali duk inda Allah ya ambaci maganar tambaya a Qur'ani mai girma sai ya kawo wannan kul. Ya zaka ka gane wannan? Allah madaukin sarki ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna.
يسألونك ماذا ينفقون. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Wannan kullun kun ji ta ko ba ku ji ta ba? To akwai mai wawun wa yas'alunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون. قل العفو.
Wannan kullun ta fito ko bata fito ba? Wa yas'alunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى. قل إصلاح لهم خير.
Yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
To yas'alunaka anil ahillati.
يسألونك عن الأهلة.
قل هي مواقيت للناس والحج.
Yace wa yastaftunaka fin nisa'i.
ويستفتونك في النساء. قل الله يفتيكم فيهن.
Yace yastaftunaka.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Full stop, full stop, full stop, full stop. A duk ayoyin da Alaramma ya karanta mana, da aka kawo maganar tambaya, an kawo kalmar ƙul ko ba kawo ta ba? Amma a wannan ayar sai aka shafe ƙul. Me yasa? Saboda magana ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Ko ƙul Allah ba zai bari ta shiga tsakani ba. Roƙi Allah kai tsaye, Allah madaukin sarki zai ansa maka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kenan wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya ce ujibu da'watad da'i. Ina ansa kiran mai kira, in ji Allah, iza da'an, yayin da ya kira ni. Wato sakarai na gidan gaba, ba na gidan baya ba. Na ina? Na gidan gaba. Wai kana magana da mutum ka ce matsala ta yi yawa, saboda tsabar damuwa, jiya haka na kwana tun bayan sallar isha har aka kira as-salatu, na gagara bacci, sai mulmule mulmule nake kan gado saboda damuwa da bakin ciki da sauna kira mana shashasha. Damuwa ta hana ka bacci, wadan kada shugaban sakarkaru kuma wai baka iya tashi ka roki Allah ba. Wai ta juyi akan gado, wai ya kasa bacci tun da daddare har asuba, sai dai ya juya nan, ya juya nan, har aka yi asalatu. Ga Ubangiji a ƙarshen dare ya sauko zuwa sama'ud duniya, saukowa da ta dace da shi, yana wa ke neman arziki in bashi, wa ke neman aure in bashi, wa ke neman alkhairi in bashi, wa ke neman jari in bashi, wa ke cikin damuwa in yaye masa, wa zai roƙe ni a bashi, ku roƙa a baku. Yana nan kwance shi kuma sai dai ya mulmula ya ja ko kuma da safe ya tashi yana ba da labari, kwana ne bai yi ba. To da baka yi bacci ba sai kai kaka. Yanzu kai lalacewarka ta kai ga ƙofar Allah ma baka yi zuwa ka kwankwasa. Wai kwanan da yayin nan wai yana ta tunanin wai gobe ƙofar gidan wa zai je kwankwasa, wai wajen wa zai je, wai wajen dan adam zai je, wai dan adam ne zai warware masa matsalarsa. Baka da hankali, baka san wane ne ake cewa dan adam ba. Wa iza shakauta ila ibni adama innama tashkur rahima ila alladhi la yarham. Duk sanda ka kai wa dan adam damuwarka, basirarka ta bata, ka kai karan mai taimakonka mai tausayi shine Allah zuwa wurin mugu mara tausayi shine dan adam. Shi dan adam ya ganka a bakin wuta, ƙara tura ka zai. In baka san haka ba kuma, bari talauci ya ma yawa, ka daga gidanka zaka sayar. Dillalai su gane cewa talauci ne rutsa da kai, ka shiga masifa ne da bala'i, zaka sayar da gidanka. Ranar zaka ji tayin wulakanci. Saboda shi dan adam idan ba ilimi da imani ya canja shi ba, to zaluman jahula ne, azzalumi ne ga jahilci. Wanda ya hada zalunci da jahilci, ya zaka yi shi? Idan ya kamata ka koma, koma zuwa ga Allah. Roƙi Allah madaukakin sarki, roƙe shi ka sha mamaki. Shi ke ansawa wanda ya shiga tsanani, shi ke ansawa wanda ya shiga damuwa, shi ke ansawa wanda ya shiga halin kakanikayi. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'a.
إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Akwai mai iya wannan aikin?
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Ya ku mutanen Accra, ya ku mutanen Ghana, ga tambaya daga Allah. Amman yujibul mutarra, wane ne ke ansawa wanda ya shiga tsanani? Wa ke ansa wanda ya shiga damuwa? Wa yake ansa wanda ya shiga bala'i? Wa ke ansa wanda ya shiga matsi? Wa yake ansa wanda ya shiga halin kakanikayi? Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Sannan ya yaye damuwa, ya yaye bakin ciki, ya yaye matsala, ya kuranye bala'i, ya kawo sauƙi, ya kawo, ya kawo, ya kawo. Ku faɗa min mai iya yin wannan banda Allah. Wani babban likita a ƙasar Pakistan ya ce, na ga abun mamaki, sai na ji kamar ban san Allah ba sai a ranar. Me ya faru? Babban likita ne musulmi, babban likita ne. Idan aka je asibiti ana so a gan shi ko shi zai yi aiki, in an sa sunanka a kwamfuta, sai ya wata 6 ko wata 7 ba a samu gurbin da zai maka aiki ba, saboda jerin gwanon mutanen da yake dubawa a ƙasar Pakistan gaba ɗaya.
Ya ce ran da na shiga jirgin sama, zan je wani gari, zan je na yi operation, na yi tiyata wa wani mara lafiya, wani babban mutum. Ya ce an ɗauka mai shatar jirgin sama, chartered flight. Ya ce ni kaɗai jirgin saman ya ɗauka. Ya ce ina cikin jirgin sama zaune, muna cikin sararin samaniya, za mu je wannan gari. Ya ce kawai inji ɗaya na jirgin sai ya kama da wuta. Yanzu injin jirgin sama ya kama da wuta guda ɗaya, ya za a yi? In ba taimakon Allah ba, kuli-kulin rakiya. Ya ce haka direban, pilot ɗin da yake ƙwararre ne cikin taimakon Allah, ya ta controlling har muka je muka sauka a wata ƙaramar airport a wani gari. Airport ɗin dama an yi irin su a ƙasar Pakistan, saboda idan jirgi ya samu matsala ya rinka zuwa ya sauka a wannan airport ɗin, amfanin su kenan. Ya ce muka samu muka sauka, jirgin bai crashing ba. Muka yi ta gode wa Allah. Pilot ya ce to wannan jirgin ba za a iya gyara shi a wuce da kai ba, kuma ga ya saura awoyi lokacin da ya kamata kai wancan mutumin aiki, amma ka ɗauki shatar mota sai ta ƙarisa da kai. Sai ce to wannan yayi. Sai aka sama masa shatar mota mai kyau. Ya ce sai na shiga, muka kama hanya. Ba mu daɗe muna tafiya a cikin daji ba, sai ga wata irin iska da wani irin hadari da ruwan sama ya kece a wannan lokaci. Ba mu iya yin tafiya a cikin wannan ruwan, muka rasa yadda za mu yi. Ya ce sai muka ga wani gida a cikin daji, sai muka ce mu je wannan gidan mu fake har zuwa sanda ruwa zai sauƙi. Ya ce muka isa wannan gida da ƙyar, muka fito cikin ruwa muka shiga gidan, sai muka samu wata tsohuwa ce a cikin gidan. Bayan mun gaisa da ita, me ke faruwa? Muka gaya mata hadari ne ya koro mu, kin ji kin ji halin da ake ciki. Ta ce sai ku fake, bari a kawo muku shayi ku sha har zuwa sanda ruwa zai sauƙi. Ya ce sai na ga wani yaro a kwance akan shimfiɗa. Na ce wannan yaron fa? Ta ce Allah sarki, maraya ne, mahaifinsa ya mutu kuma baya da uwa, shi ne na ɗauko shi na kawo shi nake lura da shi. Sai Allah ya jarrabe shi da wata rashin lafiya. Mun buga mun buga mun rasa yadda za mu yi. Mun ɗauka mun je asibiti, aka ce wani likita ne guda ɗaya shi kaɗai zai iya wa yaron aiki a irin cutar da yaron ke fama da ita. Muka je asibitin domin ya za a yi mu ga likitan, aka sa sunanmu a kwamfuta, aka ce mu jira sai bayan wata 6 sannan likitan zai iya ganin yaron, kamin wata 6 kuma yaron zai mutu. Ina amfanin baɗi ba rai? Sai kika yi kaka? Ta ce to sai na bar wa Allah lamarin shi, na san kwanan yaro ya riga ya kare, shi ne na dawo da shi na kwantar da shi a nan, addu'a kawai nake yi wajen Allah. Sai ya ce mata ya sunan likitan da aka ce sai shi zai masa aiki? Sai ta gaya masa sunan likitan, sai fashe da kuka. Ta ce yana kana kuka? Ya ce ni ne wannan likitan da kika je asibiti ba da zaki ki gani sai bayan wata 6, kuma ba mugunta suka miki ba, haka tsarin yake, saboda yawan marasa lafiyar da zan duba. Wannan addu'ar da kike yi ita ce ta sa Allah ya sa jirgin sama na inji ya kama da wuta a sararin samaniya dan in sauka a wannan airport din. Na ɗauko mota zan ƙarisa, Allah ya turo hadari ya tirsasa ni in zo har cikin gidanki, har cikin ɗakin ki, in zo ga yaron da aka ce an kai mun shi ma ba zan iya ganin shi ba sai bayan wata 6. Saboda Allah ya gwada man wane ne Allah, ya gwada maki wane ne Allah. Likitan ya ce suna yin wannan maganar da tsohuwa, dubawa da suka yi sai suka ga hadari ya ɗauke, ruwa ya ɗauke, gari ya koma tangaran. Ashe gaba ɗaya hadarin Allah yana so ya koro shi ne ya zo ya duba wannan mara lafiya. Allah ne ya gargaɗo shi, sai wata to ƙarya kake, ni ne Allah, yau zaka je ka duba yaron. Tashi, hau sama, sauko, shiga mota, iska, koro shi, tura shi, ingiza shi, ku jefa shi cikin gidan wannan tsohuwa. In ban da addu'a mai ke da wannan ƙarfin. Annabi Muhammad ya ce addu'a tana amfani cikin abin da ya sauko da wanda bai sauko ba, ba abin da ke ɗauki ba daɗi da ƙaddara sai addu'a. Da Allah zai ƙaddaro kaza zai same ka, kuma ka tsaya kana ta addu'a, sai ƙaddara ta taho, addu'a kuma ta tashi, Da ƙaddarar da addu'ar sai a haɗu, ai ta ɗauki ba daɗi, ai ta gumurzu, ai ƙaddara na so sai ta dirƙo maka, addu'a tana cewa ba ta yadda ba. Haka za su yi ta ɗauki ba daɗi har sai sanda Allah ya yanke hukunci. In ban da addu'a, ga ma wanda ke da wannan power. Nan take ce a ɗauko yaron a sa shi a cikin mota. A nan babu kayan aikin da zai yi masa aiki. A wuce da shi asibitin da zai je duba wancan rashin lafiya. Ya wuce ya je, kamin ya yi wancan operation sai da ya wannan yaron operation. Sannan aka yi wanda zai je operation, kuma cikin taimakon Allah gaba ɗayan su suka warke. Amman yujibul mutarra iza da'a. Wane ne wanda yake ansawa wanda ya shiga halin ƙaƙani yayin da ya kira shi ya roƙe shi? Kana cikin damuwa, kana da matsala, ina ya kamata ka koma? Koma zuwa ga Allah. Duk abin da kake nema ko kake tsoro ya taɓa samun wani kuma Allah ya kawo ya warke. Yanzu ba zaɓe za a Ghana ba? Zaɓe za a yi na? A Ghana. Kana so ka ci zaɓe? To tafi wajen Allah. Boka ba abin da zai tsina maka. Ba abin da zai maka. Boka bai tsina na komi. Tafi wajen wa? Tafi wajen Allah. Je roƙe shi. Kai, wawaren tambaye ka, kai ka fara neman mulki a duniya? Kamin ka nema ko da suka nema ko babu? Wajen wa suka nema? Kana neman shugaban ƙasa, kana neman gwamna, kana neman sanata, kana neman House of Reps, kana neman chairman na local government, kana neman promotion ka zama permanent secretary, kana neman director, kana neman chairman na board or any parastatal. Koma zuwa wajen Allah. Kamin ka nema akwai waɗanda suka riga ka. Wa wahabna li Dawud Sulaiman.
نعم. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
إذ عرض عليه.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Me ya ce?
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
ردوها.
ردوها علي.
What happened?
فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Mu je gaba, mu je gaba.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Ya dawo zuwa ga Allah, me ya ce?
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. إنك أنت الوهاب.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
An hada mai hadda aljanu ko ba hada ba?
والشياطين كل بناء وغواص.
Yan iska aljanu yayi da su.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Ya ƙarfin tattalin arzikin gwamnatinsa?
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Sai Allah ya ce,
وإن له عندنا لزلفى
wa husna ma'ab. Ka ji wani wanda ya nemi mulki kamin ka nema. Annabi Suleiman ya ce rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta mu. Wa habli mulkan, ya Allah ka bani wani irin mulki wanda la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda wani bayana ba zai iya samun irin wannan mulkin ba. Na ɗebo da yawa ya Allah, amma na san innaka antal wahhab. Kai ne wa? Kai ne wahhab. Bahaushe ya ce wai ƙaramin kuturu ke cewa allazi wahid. Babban kuturu sai ya wahhab. Yana yin wannan addu'a. Kun san me Allah yi? Allah ce fasakharna lahu riha. Sai muka hore masa iska. Lokacin ba jirgin sama. Sai Allah ya ce masa ka shimfiɗa darduma. Sai a samu katon carpet a shimfiɗa.
Da shi da jama'a sai su hau kan kafet ɗin. Idan suka hau, sai Allah ya ba iska umarni, sai ta ɗauki kafet ɗin. Idan zai je Najeriya, daga nan sai ya je har Gombe, bai wuce awa 6 ba ya isa. Shi da fasakkarna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asaba. Ba ma mutane ba, Allah ya ce sai da muka sake kawo masa aljanu, kulla banna'in wa gawwas. Idan za a yi gine-gine, aljanu za a sa su gini, kaga gini ya tashi ya shiga sararin samaniya, ka san wani gini ya fi ƙarfin ɗan adam. Suka gina masa fada da a tarihin duniya ba taɓa ganin irin wannan fadar ba. Aljanu zai ba su umarni su shiga cikin ruwa, su tsamo lu'u-lu'u daga cikin ruwa. Wannan lu'u-lu'u da shi ake gina, ake yi wa fada kwalliya saboda tsabar ƙarfin mulkinsa. Allah ya ce muka bashi wani irin ƙarfin tattalin arziki da duk abin da yake so zai iya yi. Muka ce masa haza ata'una, wannan kyautar mu ce, famnun aw amsik bi ghairi hisab. Wanda kaga dama ka bashi, wanda kaga dama ka hana, babu mai tambayar ka, mun baka absolute power. To wai sai kai da kake neman wata ƴar ƙanƙanar kawai, ƴar Ghana ce kake nema? Wai mulkin Najeriya kake nema? Da 'yan jihohinta guda 36? Ghana and Nigeria, in an kwatanta da mulkin Ubangiji, they are less than teaspoon. Ba su kai ɗan ƙaramin cokalin nan da ake ɗebo sukari a sa a cikin shayi ba. Roƙi Allah ya baka. A Najeriya, wani yana neman ya zama uban ƙasa. Abin da ake ce uban ƙasa shine hakimi a jihar Kebbi. Aka ce ka je ka ta addu'a. Ya ce to ina zan je in yi addu'a Allah ya fi karɓa da wuri? Aka ce tafi Makka. Ya ce ina je me zan yi? Aka ce ɗawafi. Wai ai ko Ka'aba ta sha zagaya. Ai da ya fara kewaye Ka'aba sai abin da ya ture buzu da in ya kewaya sau bakwai ya nafila raka'a biyu. Ya kewaya, ya haɗa zufa, ya zagaye Ka'aba, ya kewaya, kai sai tsaya ƙura Ka'aba ido. Ya ce ya Allah, wanga dai sarauta da naka biɗa ba bakin komi take wajen ka ba. Saboda haka ka bani ita, ka gani in huta, kai ma ka huta. To bai karatu ba. Allah yana hutu? Akwai bambarma magana sanan ko babu? Amma ya faɗi abin da ya burge Allah. Kun san me ya faɗa wanda ya burge Allah? Da ya ce ya Allah, sarauta nan a wajenka ba bakin komi take ba. Wallahi mutumin nan kamin ya dawo, sarauta har ta tabbata, gwamna ya ba da appointment letter, shi ake jira ya zo a yi wankan sarauta. In kana neman mulki, ina za ka je? Tafi wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wataƙila haihuwa kake nema, an buga, an buga baka haihu ba. Kai ne wanda farkon da bai haihu ba? Da labarin tambaye ku. Annabi Zakariya ya samu matsalar haihuwa ko bai samu matsalar haihuwa ba? Wa ya roƙa? Alaramma, fara ba mu suratu Maryam. Allah ce kaf ha ya ain.
كاف ها يا عين صاد.
Yayi gangara.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
Me ya ce wa Allah?
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Wai me yasa yake son haihuwa ne?
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Full stop, full stop, full stop. Alaramma, tashi daga nan, je ka cikin suratu Ali Imrana.
Na'am.
Akwai wani abun ban mamaki da Zakariya ya gani a wajen Maryam. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟
Me ta ce?
قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Annabi Zakariya ya samu lesson.
هنالك دعا زكريا ربه.
Yawa, me ya ce wa Allah?
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
To wannan koma Anbiya'i, wa Zakariya iz nada rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه، إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Kai, ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya ke yar uwa, kina neman haihuwa. Kina neman haihuwa. Na buga, na buga, ban samu ba. A baki buga sosai ba. Karki tsorita, karki karaya. Wa ke ba da haihuwa? Ni ba shi ke damuna ba. Yanzu bana nake cika shekara 52. To dai ai kaga dai abu ma dai kusan dai an riga an makara. Ba dai an ce addu'a na yi ta ba. Wa ya ga miki kin makara? Sanda Annabi Zakariya ke yin wannan addu'ar, yana da shekara 120 a duniya, matarsa na da shekara 80 a duniya. Ana tsammanin haihuwa wajen mai shekara 120? Matarsa shekara 80 ba ta taɓa yin bari ba. Ana tsammanin haihuwa? Amma ina. Wani abun ban mamaki ya gani, ya yi wa Maryam ɗaki a mihrabi na masallaci da tsani ake takawa a hau a shiga. Amma duk sanda ya je wajenta sai ya samu Allah ya kawo mata wani arziki. Wasu malamai suka ce abinci ne irin wanda ba a samun shi a wannan lokaci. Sai gagara daurewa, ya ce, "Ya ke Maryam, anna laki haza, ina kika samu wannan?" Qalat huwa min indillah, tace daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ga dama azurtawa ba tare da lissafi ba. Annabi Zakariya sai ya gane cewa wanda ya kawo abincin nan ba lokacinsa ba, zai iya bashi ɗa ba lokacin da ya kamata ya samu ɗa ba. Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabbahu. Nan take Annabi Zakariya ya ce bari in koma ne ma ya roki Allah ɗa, Allah zai bani ɗa. Da ya tashi roƙon sai ya zaɓi lokaci da ya dace, shine ƙarshen dare. Iz nada rabbahu nida'an khafiya. Ya daga hannu ya roƙi Allah. Ya ce, "Rabbi, ya Ubangiji, la tazarni fardan. Ya Allah, kar ka bar ni ni kadai babu ɗa, ya Allah." Waye roƙa?
Allah.
Allah ya ce fastajabna lahu. Nan take muka ansa masa, inji Allah. Wa wahabna lahu Yahya. Muka bashi ɗa, ɗan ma muka raɗa masa suna, da suna ɗan ya zo duniya, ba a nan duniya aka sa masa suna ba. Da sunansa ya zo. A Accra akwai wanda aka haihu da sunan shi? A ina ke sa sunan? Wani sa sunan ma na rashin hankali. Yarinya a ce Bara'atu, ƴar tawaye, ba san me ma'anar ba. Akwai wanda ma haifi, wajen alarama ya ja aya, wasariqu wasariqatu faqad, wa shi aya ta masa daɗi. Da ya haifi ya sai ya sa mata sariqatu. Barauniya. Sai a ce barauniya, ta ce na'am. Akwai wanda ya ji alarama ya aje waƙafi, wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, sai ya sa wa ƴarsa suna mal'unatu. Me mal'unatu? Tsinanniya.
Wallahi, subhanallah.
An taɓa kawo mana wata yarinya a makaranta a Gombe, Markazu Tahfizul Qur'an. Muka ce yarinya ya sunan ki? Tace Jahash.
Subhanallah.
Jahash. Sai muka ji sunan yayi daɗi. Kowa ce a na haihu sai na sa wannan sunan. An samu bakon suna.
Muka ce, to kamin a saka abinci ka gano me ma'anar. Nan take aka ta nemo dictionary, dictionary Larabci, ana bincike. Sai aka samu ma'anar jahash. Kun san ma'anar jahash? Yar jaka wacce ta fara tasowa. Allah ya ƙwace mu. Da sai a ce yar jaka, ta ce na'am. Da sunansa ya zo duniya. Addu'ar rabbi la tazarni fardan. Na taɓa samun wani a Nijar, a kasuwa yake yawo yana bara. Barasa rabbana tazarni fardan, kaji kukan uban bala. Ai ko uban bala shi kaɗai mutu bai haihu ba. Wai ana rabbi la tazarni fardan, shi kuma yana rabbana tazarni fardan. Allah ka gafarta mana. ‘Yar uwa, baki makara ba, tashi da daddare, ci gaba da roƙon Allah, Allah zai ansa maki. Wata za ta ce na je likita ya duba ya ce mahaifata ta yi expire, ba ta aiki. Wallahi wannan bai hanawa. Matar Annabi Zakariya ita ma mahaifarta juya ce ba ta haihuwa. Allah ya ce wa aslahana lahu zauja, muka gyara masa matar. Allah ya turo wani mala'ika yayi wa mahaifar fanal bitin yadda za ta iya ɗaukar ciki kuma a haihu. Ta ɗau cikin kuma aka haihu. Banda Allah wa zai iya wannan? Ba mai wannan sai Allah. Kai, wani ciwo ya dame ka, ko ciwo ya dame ki, ko ya dami ɗanka, ko ya dami ɗanki, kika rude, kika rasa inda za ki sa kanki. A'a, ke kika fara ciwo? Kai ka fara ciwo? An je Ingila, an je Faransa, an je Germany, an gagara ganowa. To shi Allah ya gano. Ba ma ganowa ya ba, dama ya sani. Je ka wajen wa? Je ka wajen Allah madaukakin sarki. Ba ke kika fara ciwo ba, ba kai ka fara ciwo ba. Kamin ku yi ciwo, Annabi Ayyub ya yi ciwo. Allah ya ce wazkur abdana Ayyuba.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Me Allah ya ce mashi?
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Sai aka ce masa me?
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
Yawwa.
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Alaramma, je ka Anbiya'i, wa Ayyuba iz nada rabbahu.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
To me fa, alaramma?
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Bayan haka.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Annabi Ayuba ya yi rashin lafiya, rashin lafiya da ya tsanani. Idan kana karanta fan tafsiri sai ka ce Allah bai taɓa jarraba wani ɗan adam da rashin lafiya irin da Annabi Ayuba. Amma wallahi bai daina ambaton Allah yana kwance bai da lafiya ba. Bai daina ambaton wa ba? Bai daina ambaton Allah madaukakin sarki ba. Yana kwance bai da lafiya, ɗansa na farko ya mutu. Aka ce ɗanka ya mutu, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati. Ya ci gaba da istighfari. Na biyu ya mutu, aka gaya masa, ya ci gaba da istighfari. Na uku ya mutu, aka gaya masa, ya ci gaba da tasbihi da tahmidi da hailala. Na huɗu ya mutu, aka gaya masa, bai daina ba. Na biyar ya mutu, aka gaya masa, bai daina ba. Na shida, daga nan sun kare, bai daina ambaton Allah madaukakin sarki ba. Kuma bai ce maye ne cinye su ba. Ko sai zare da mutane hankali. Malaria ce kawai za ta daki yaro, yaro ya jikkata, yana ta surutu, yana ta sambatu.
Idan wata tsohuwa ta shigo gida aka rashin sa'a talaka ce, tsohuwa ba ta da gata. Sai a ce ai tsohuwar nan mai ya ce, ai tun da ta shigo yaron ya fara sambatu. Ba ku ga bakinta a karkace ba kuma tana ta kalle kalle. Tsohuwa na jin yunwa, dan me ba za ta yi kalle kalle ba? Kawai sai a kakaba mata. Wata shegantaka a ƙasar Hausa. Dole lokacin an ce mai ya ce a raina mata hankali. Kun taɓa jin uwar wani shugaban ƙasa aka ce mata mayya? Kun taɓa jin uwar gwamna aka ce mayya? Kun taɓa jin uwar shugaban sojoji aka ce mata mayya? Kun taɓa jin uwar inspector general na 'yan sanda aka ce mata mayya? Kun taɓa ji? Kai, kun taɓa sanin wata gyatuma da ta haifi 'ya'ya shirga shirga guda 12 aka ce mata mayya? Ba sai su sussuka ka ba. Mun taɓa zuwa wani gari muka yi wa'azi, wai garin mayu ne. Ai kuwa ranar mayu sun ga bala'i. Muka yi wa mayu tuƙin tsaye. Matsiyata duk muka kai su wuta. Na ce kuma gani na ba da kaina. In akwai maye ya cinye ni kai bari na koma gida. Kuna jin da mayu gaskiya ne yadda Daurawa ya matsa wa 'yan baɗala a Kano, da yanzu ba su mayu sun cinye shi ba. Zancen banza, zancen wofi. Wala da sun cinye shi. Yadda muka matsa 'yan bidiya na kudancin za su bar? Inda akwai wani maye da ke cinyewa. Na ce su zo su cinye. Na ce in mayu garin da suka bani na kai safe da rai, Allah ka tsine musu albarka. Bayan mun dawo masauki an tsorita shi har da shugabannin Izala, wasu ma sun tsorita. Ana gafarta malam, magana nan da aka yi ɗazu. Na ce wace magana? Ni har na manta. Maganar mayyan nan. Ka san mu nan akwai ta. Akwai wanda ma an ce ya ci 100 ba ɗaya. Na ce gani ga ana rama 101. Wallahi na tashi da tsakar dare na riƙa surfa matsiya ta ayatul kursi. Wallahi da safe da na tashi, tun da na zo duniya ba taɓa jin ƙarfi da rana ba. Ba da mai ta ka zo ba, ko gaba da gaba ka zo wa kulo saboda zancen banza, zancen wuri. Kada kawai malamin da zai harare ka da wani dogon carbinsa kamar hancin akuya. Da mun za ka ja to za ka gani. Wani jikinsa ya kama rawa. Billahi da na shiga bala'i tunda malam ya ce za ka gani. Wai malam ya ce zai gani. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Kai kuma dan baka da imani ka tsoro ka kai ƙara makaho da kai. Wai makaho za a masa barazana aka ce za ka gani. Ya ce alhamdulillah, dama abin da nake nema kenan in gani. Da Allah ya tashi warkar da shi, abin da kawai Allah ya ce masa urkud bi rijlika, kafarka da kake kwance dan motsa ta kaɗan kaɗan kaɗan, gurguri ƙasa da kafa kaɗan, zunguri ƙasa. Yana zungura sai ga ruwa ya kurkuro. Allah ya ce haza mugtasalun baridun wa sharab. Wannan ruwa ne na wanka mai sanyi, ɗauki kai wanka da shi ka sha zaka warke. Yana yi wanka yana sha, ya koma tangaran kamar bai taɓa yin rashin lafiya ba. ‘Ya'yansa da suka mutu guda shida, Allah ya ce na ƙara baka ‘ya'ya guda shida a haifo su. Sai ga amarya ta turo wannan yaron, shekara ta gaba ta ƙara wa push yaro da biyu, aka push yaro na uku. Kamin an kara sai ga yara guda shida. Allah ya ce bayan guda shida na ƙara masa wasu guda shida. Da ta fara jerowa sai da ta jero yara 12. Kana cewa ka shiga matsuwa, ka shiga damuwa. Annabi Yunus saboda tsabar matsuwa cikin kifi aka haɗe shi. Akwai bala'i kamar kana cikin kifi, amma da ya kira Allah, Allah ya fi da shi ko bai fi da shi ba? Wa zannun in zahaba mughadiban.
ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات.
Me ya ce?
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
فاستجبنا له وكشفنا، فاستجبنا له وكشفنا.
Wa najjaynahu min al-gham.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم. وكذلك ننجي المؤمنين.
Wa inna Yunus lamina al-mursalina.
وإن يونس لمن المرسلين.
Iz abaqa.
إذ أبق إلى الفلك المشحون. فساهم فكان من المدحضين.
Sai me ya faru?
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Me ya rinka yi a cikin kifi?
فلولا أنه كان من المسبحين.
Yayi dan birni.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Yayi Bakatsinan Bakano.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Bayan haka.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Bayan haka.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Sai ka kaga.
فآمنوا فمتعناهم
Nahum ila hin. To amma ku dakata. Dan na ga mai nuna lokaci ya fara harara ta. Oh, ai ta wazi sai gari ya waye. Hatta madalai da fajiri. Ai lalle za mu zama yan maulidi kenan. Ko ba su ne suke ba suke kwana sai gari ya waye ba. Bari in dan ba ku satar ansa. Ba mai koya muku yadda za ku yi addu'a sai malamin sunna. Malamin bid'a criminal ba zai koya muku ba. Shi shine director protocol na Allah. In kana da file da za ka kai wa Allah, dole ka kai mashi shi, shi zai kai. Da haka matsiyata suka ƙi su koya wa mutane addu'a ta sunna. Idan za ka yi addu'a, akwai lokatan da ake buƙata kai addu'a Allah ya karɓa da gaugawa. Akwai wuraren da in kai addu'a Allah yana karɓa da gaugawa. Akwai kaifiyar yadda ake yin addu'ar in kana so Allah ya karɓa da gaugawa. Daga ciki, in kana so Allah ya karɓi addu'ar ka, ka nisanci cin haram. Ka nisanci me? Babu abin da ke kawo addu'a matsala a duniya kamar cin haram. Idan ka ɗaga hannu kana roƙon Allah alhali kana cin haram, Allah mamakin ka yake, ya zaka miƙo masa hannu bayan ka ci haram? Shedan kuma yana gefe yana dariya, yana aikin banza, aikin banza, aikin banza. Dan ya san Allah ba zai karɓa. Duk yadda zaka yi ka ci halal, kai ƙoƙari ka ci halal. Riga ka kaka damu da tsadarta, ta zama da halal aka saya. Kun gane karatu? To ka je ka samu boka wanda kuɗin boka dama gaba ɗaya haram ne, da kuɗin boka da sadakin karuwa da kuɗin da aka sai da giya da kuɗin da aka sai da kare, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yaushe zai roƙi Allah ya ansa? Ƙazami, ta ina zai roƙi Allah ya ansa? Na biyu, in za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah da yaƙinin Allah zai ansa. Akwai wata baiwar Allah, mijinta ya tafi da'awa, kawai ɗanta ya kamu da rashin lafiya. Zazzaɓi mai zafi, zai mutu a cikin dare. Wannan baiwar Allah ta yi alwala, ta fuskanci alƙibla, ta rinƙa addu'a: ya Allah, ka san inda uban ɗana ya tafi, ya tafi isar da saƙonka, ya Allah. Ya Allah, kar ka bari ɗansa ya mutu yana can wajen isar da saƙo. Ya Allah, ka bar shi ya dawo ya zo ya samu ya ga ɗansa da rai. Allah, kar ka kashe ɗana alhali mijina ya tafi isar da saƙonka, ya Allah. Ya Allah, ka ceci wannan yaro. Addu'a take, addu'a take. Sai ta ji ana hon da mota a ƙofar gida. Tana fitowa tana leƙowa, kawai sai ta ga mota asibiti ce, ambulance. Kawai likita ya fito. Likita yana fitowa da abokan aikin shi, abin da kawai tambaye ta, ina yaron yake? Ta ce yaron yana ciki. Aka wuce ciki, ya tattaɓa yaron, ya duba, ya duba. Nan take shi a ɗauko gado daga cikin ambulance. Aka ɗauko gado, aka haɗa, a ɗauko drip water, a ɗauko kaza, aka fara yaron allurai. Kamin asuba yaro ya warware. Wannan baiwar Allah ta ce alhamdulillah. Likita ce ki gode wa Allah, da Allah bai turo mun samu zuwa kan lokaci ba, da yaron nan ba zai rayu ba, ba zai iya kai sati ba, zai mutu. Ta ce na gode wa Allah. Zai wata ce likita dakata, wai ya kai ka san ɗana bai da lafiya har ka zo? Ya ce ban gane ya ne san ɗanki bai da lafiya ba. Ba nan ne gida mai lamba 78 ba? Ta ce a nan gida mai lamba 87 ne. Kun gane abin da ya faru? Akwai gida mai lamba 78, nan kuma 80 da Larabci da bakwai da takwas iri ɗaya ne, sai dai wannan ya kalli sama, wannan ya kalli ina. Saboda haka kai kuskuren fahimtar lambar abu ne mai sauƙi. Ashe a gida mai lamba 78 gidan wani kasurgumi mai kuɗi ne. Mai kuɗin bai nan, ɗan mai kuɗin bai da lafiya.
Akwai asibitin da mai kuɗin yake da file, ya jibge kuɗi a wurin. In iyalan sa ba lafiya, a buga waya ne kawai a kawo. Sai wannan mata ta buga waya asibiti saboda ɗanta bai da lafiya. Ta ce maza a haɗo. Nan take asibiti aka duba, aka ga account ɗin gidan, aka tada mota da magani da ƙwararrun likitoci, aka ce maza su je su duba yaron. Da suka zo wajen 78, sai suka ga 87, sai suka fada gida mai 87, dan da gidan da wannan baiwar Allah take. Ita waccan mata sai ɗanta kawai ta ga ya samu sauƙi. Da ta ga ya samu sauƙi, gashi ba su zo ba, ta ce to shikenan, Allah ya hutar da ni tunda ya samu sauƙi. Sai bata ƙara bugawa asibiti waya ba. Sai likitoci suka zo, sai suka yi treatment ɗin wannan yaro. Ba a gane cewa ba yaron da aka kira ba ne sai bayan da yaron ya warke. Malamin da ya kawo wannan kisa ya ce subhanallazi amrada insanan liyarhama insanan akar. Tsarki ya tabbata ga Allah, saboda ƙarfin ikonsa da ya kai addu'a sai ya ɗora wa ɗan alhaji rashin lafiya domin ya ceci ɗan mai wa'azi. Banda Allah, wa zai iya yin wannan? Wa zai iya kawo wannan? Kenan abin da ake buƙata yayin da za ka yi da yaƙini a ranka Allah zai karɓa. Sannan a samu al'ilhahu fi du'a, kai naci, ka ɗaga hannu kuma sama, raf'ul yadai. Inna Allaha hayyun karim yastahi min abdihi idza rafa ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Ɗaga hannu sama idan za a yi addu'a sunna ce mutawatira. An ruwaito daga sama da sahabban manzon Allah, sahabi guda 40 suka ruwaito daga wajen manzon Allah, annabi idan zai yi addu'a yana ɗaga hannu sama. Ka ɗaga hannu. Bayan haka ka yi al'ilha, ka ce rabbi, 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 rabbi. Ka faɗa sau uku, ko rabbana, rabbana, rabbana sau uku, ko ya rab, ya rab, ya rab sau uku. Imam Malik ya ji wani yana addu'a yana ya sayyadi, ya sayyadi, ya ce laula qala ya rab kama qalatil anbiya. Me ya hana ya ce ya rab kamar yadda annabawa suka rinka faɗa? Annabi Yusuf da zai addu'a ya ce rabbi qad ataitani minal mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Annabi Adam da Hawwa suka ce rabbana zalamna anfusana.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ana rama annabi Musa shi ma.
رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له.
Fasaqa lahuma summa tawalla ila zilli.
إنه هو الغفور الرحيم.
Fasaqa lahuma summa tawalla.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي، فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Annabi Nuhu ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Annabi Isa, qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا، تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Annabi Sulaiman ya ce rabbi ghfirli.
رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. إنك أنت الوهاب.
Ashabul Kahfi suka ce rabbana atina min ladunka rahmatan.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Al-abrar alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
ربنا.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
ربنا.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
ربنا.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
ربنا.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. إنك لا تخلف الميعاد.
Allah ya ansa musu ko bai ansa musu ba?
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى.
Yayi dan gari, yayi dan gari.
بعضكم من بعض.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Alaramma, in baka manta ba, Annabi Musa yayi wata addu'a da ta zunguro Fir'auna ya faɗo.
Na'am.
Je ka suratu Yunusa.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك.
ربنا.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai mutanen Ghana sai ya
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me zai ƙara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
ختامه مسك.
ختامه مسك.
وفي ذلك.
وفي ذلك فليتنافس
المتنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.